Eh wallahi ana ce ma mai sallah kafiri, an faɗi. Gashi Allah ya faɗi, don ubanka Allah ya faɗi. Zo kai magana. Mai sallah kuma wanda mamu bayan manzo Allah, ba dan kuma shi ba, ba dan Accra ba, ba dan Kano ba, ba dan Bauchi ba, ba dan Bauchi ba, Madina bayan manzo Allah. Zagin manzo Allah, ka buɗe baki ka ce ka dura da manzo Allah ashar, ko kuma a kai ma manzo Allah izgili, ko a'a kai wani abin da zai rage mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka zagi manzon Allah ba karɓan tubanka. In ka zagi manzon Allah ka yi tuba, ko ka yi tuban bayan Allah ka mutu sai an je kiyama. Cin mutunci Annabi Muhammad, izgili ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musamman musamman kamar mutum ya ce in ka ga rakumi ba rakumi ba ne, annabi ne. Ka ga rakumi, rakumi duba wuyan rakumi, duba kan rakumi, kan kankani kaman kube, duba jikin rakumi, duba sayin rakumi, wanga dabban ga wanka gan shi ba shi ba ne, manzon Allah ne. Hankaka, kamar yadda Mansur Kaduna dan Tijaniya ya ce kaman in kaga hankaka, in kaga hankaka, hankaka ya tabbata cikin hadisin manzon Allah, hankaka fasikin dabba ne. Ya ce in kaga hankaka, ya ce manzon Allah hankaka. To wannan duka ba sun karbo shi, wannan duka sun karbo shi ne wurin Sheikh Ibrahim Inyas. Lokacin da Sheikh Ibrahim Inyas, kamar yadda Sheikh Ibrahim Inyas ya ce manzon Allah ya haifi da ba da aure ba. Cewan Sheikh Ibrahim Inyas, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya haifi da ba da aure ba, haifan da ba da aure ba aibi ne. Haifan da ba da aure ba ka fasikantar da mutum. Kai in an ce ka haifi da babu aure, kai mazinaci ne, yaron nan dan zina ne, matan nan fasika ne, zuri'an gaba ne bayan Allah ba wanda ke son a gansu ba. Kai bayan Allah an taba wani haihuwa ma, haihuwa bayan Allah wani ya Allah ya jarabce shi ya haifi wata bauyan, ya haifi da da bauyan Allah, za a ji a sa suna fa gidan kowa na boyewa, shi aka sa wani da ba a sani ba ya je sa sunan ya komo saboda aibi. Amma Sheikh Ibrahim Inyas ya ce manzon Allah shine baban Annabi Isa, kuma ya haife shi ba da aure ba, ya haife shi daga baya za a yi auren. To wannan shi ake cewa sabbin nabi aw istihza, ko kuma ba'a da Annabi Muhammad, aw intiqas, ko nakasa darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan haka Ubangiji Allah subhanahu wataala na gaya muna, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullah في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا أليما. كما يندى وقباو الله يتي منزو الله راكمي, wanga bawa Allah ce manzo Allah hankaka, kamar yadda Sheikh Ibrahim Inyas ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tara da wata ya haifi da wannan yaron nan kuma an haife shi ba da aure ba. Shine Allah ce a gaya ma Sheikh Ibrahim Inyas, a gaya ma kuma shi malam mai rakumi, a gaya ma kuma malam mai hankaka, innal ladhina yu'dhuna Allah, innal ladhina yu'dhuna Allah, wanda suke cutar da Allah, wanda suke cutar da Allah, shi Allah ya fara da kansa, kaman suwa, kaman Yahudu da Nasara, kaman Yahudu da Nasara, kaman Nasara da suka ce wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce shatamani abdi, shatamani abdi, bawana ya zage ni, bawana ya aibata ni, bawana ya ci mutunci na. Sai manzo Allah na tambaya, ya Allah, ya bawanka ya ci mutuncinka? Yace ina wai Allah ya ce bawana ya ce wai ina da da na fi ƙarfin yi da. Cewa Allah na da da, Allah ya fi ƙarfin jima'i, Allah ya fi ƙarfin sunna, wai yayi sunna, Allah ya fi ƙarfi, Allah ya fi ƙarfin wai yana neman da saboda wai dan ya gaje shi ko dan ya taimaka mai in ya suha. Allah bai da wannan siffofi, muke da wannan siffofin. Sai sa cewa Allah na da da, Allah ya ce zagi ne gani Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan Yahudu kuma suka ce wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Allah ce waɗanda suka ce Annabi Isa Allah ne kafirai ne, na fi ƙarfin ni da Annabi Isa mu zama alloli. Wane ne Isa?
Haka Allah ya ce da suka ce Annabi Isa Allah, shi Allah ya ce mal masih ibn Maryam, mal masih ibn Maryam. In ana maganar ni Allah, wani ne Annabi Isa? Wani ne Annabi Isa? Illa rasul. Yace ba kowa ba ne shi Allah kur. Isa Allah ce ba kowa ba ne face illa rasul, ni na zaɓe shi ya zama dan aiki na. Qad khalat min qablihi ar-rusul, ba shi kadai ne ba, ai manzanni irinsa. Wa ummuhu siddiqa, wasa kuma mai gaskiya ce, ba makaryaciya bace ko ba karuwa bace. Allah ce masan Isa duka kenan. Ce sabai Allah da Allah ce mal masih ibn Maryam, Annabi Isa waye? Ba kowa ba ne. Wanga Allah ke magana kuma ya cancance magana. Annabi Isa bai fi ƙarfin Allah ya magana da ya ga dama kanshi ba. Bari ga muku ba wanda Allah bai iya yin maganan da ya ga dama kansa ba shi, hadda manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce da Annabi Muhammad, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Haka Allah ya ce mai, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Kuma Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la'in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa latakunanna min al-khasirin. Haka kuma Allah ya kira annabawa baki ɗaya. Duba Allah abin da ya ga dama shi zai faɗi kanka, kamar da ubanka ke magana kanka. Ubanka da kanshi zai duba kai ce kai dan ubanka, kuma ba abin da za ka yi, kaka ce baba lafiya, ba ka iya ba, shi dai ka ce baba na gode, na gode. Haka Allah ya kira annabawa duka baki ɗaya. Annabawa dukkan su baki ɗaya Ubangiji Allah ya ambace su. Da Ubangiji Allah ya gama ambatan su, mu wasu daraja ne wurin mu. Allah ya nuna muna suna da daraja, haka ne, amma ni Allah in suka shiga cikin hakkina, in suka taba ni, in suka taba ni sun kare nasu. Shi yasa Ubangiji Allah ya yi bayanin su a cikin suratul An'am. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-'alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha'u min 'ibadihi. Sallati walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Allah ce darajar sun ga duka baki da suka tara ni da wani sun kare nasu. Sai Allah shi ke wannan magana, shi ya ga dama yayi magana kanka yanda ya ga dama da irin lafuzan da ya ga dama, wanda kuma yayi musu kuma ya zama arni, Allah ya sa shi wutar jahannama. Shi Allah ce innal ladhina yu'dhuna Allah, wanda suke cutar da Allah, Allahu akbar, da wanda Allah ya girmama manzo Allah sai ya ce wa rasula, sannan kuma da Annabi Muhammad. Cutar da Annabi Muhammad, cutar da Allah, ka cutar da manzon Allah, ka duba manzon Allah, ka ce da manzon Allah yayi amfani da mace, an haifi yaro a yaron da yake ba da aure ba. Wallahi ba wanda ya cutar da Annabi Muhammad kamar Shehu Ibrahim. Haka kuma ya faɗi a cikin suratu Yusuf, wai da Allah ya ce wa in kunta min qablihi laminal ghafilin, ya ce manzon Allah, Allah na magana da kai yana gaya maka laminal ghafilin nan, wai manzon Allah laminal jahilin. Shehu Ibrahim Inyass, wallahi in kuna neman wanda ya cutar da Allah da manzon Allah zamanin munga ba irin yan Tijaniya. Duk wani lafuzza ba lafuzan da ba su yi ba. Akwai malamin Tijaniya da ya buɗe bakinsa ya ce mu kuna ji mu abin wasa ne, kuna ji mu abin wasa ne. Ɗan sallolin manzo Allah da ya yi da wani shekara 13 nan, mu mun shekara 70 muna sallah ba mu sere ba. Malamin Tijaniya, malamin Tijaniya, wanda kuke gani kuna duba su kuna ce musu ƴan wayen ku, waɗannan arna ne ya ku bayin Allah, arna ne, ko da bai maka ba, ko da bai maka ba, suna jinjina mai kuma.
Ya ce manzo Allah mutane nawa? Mutane nawa manzo Allah ya musuluntar da su? Mutane nawa? Ya ce Saudiyan da kanta ma bata kai miliyan 10 ba. Har wani ma na gaya mai, ya ce ma har yanzu ma ya ce bata kai ba. Ya ce to yanzu mun ga mun musuluntar da mutane miliyan bila adadi, ba mu sere ba. La'natullahi alaika, la'natullahi alaika. Shine Allah ya ce kaga irin wayannan masu maganan nan wanda suke irin wanga maganan nan, akai wani sinanne daga Accra, akai wani daga tsinanne daga Accra, ya ce yanzu inda muke zaunen nan in manzan Allah ya bullo ka tashi don ka ga manzon Allah zaka je ka rungume shi ka bar shehannan mun ga, to an debe maka albarka. Da kai da shehannan ku Allah ya tsine muku albarka. Waɗannan wurin wa ake jin wanga? Wurin yan Tijaniya. Wurin wa ake jin wanga? Yan Tijaniya. Akwai malamin Tijaniya kuma shi nan, akwai malamin Tijaniya daga nan kuma shi yayi maulidi daga saman ga, ya tara mutane ya ce kun ga wali, wali da ba annabi, to wali ya fi ba annabi. Cikin kumashin nan maluman sunna na kafara da shi, wanda zai ce wali ya fi ba annabinka, ya kai malamin sunna, ya kai limamin sunna, ya kai na'ibin sunna, ya ku maluman sunna, ya ku almajiran sunna, me kuke nema wurin wanda ke zagin manzon Allah? Wanda suka zagi ubanninku kun kafara da su, kun hannu da su, amma kuna wa'annan da sunna da wanda suka ci mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ku ji abin da Allah ya ce, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullah. Allah ce masu cutar da Allah, wanda suke zagin Allah, da ai wani ya ce ana zagin Allah, ƙwarai an zagi Allah, an zagi Allah. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. Suka ce Allah subhanahu wataala talaka ne, mu ne masu kuɗi. Allah ce na ji magana, na ji magana, kuma ba zan ƙyale ba, ranar tashin alkiyama na yi maganin su. Da wanda suke zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar irin su Abu Lahab da ya ce ya Muhammad, alihadha jama'atana, alihadha jama'atana. Muhammadu kaji fa, kaji wanda ya wanga magana da shi da manzo Allah, da shi da baban manzo Allah, baban su guda, da shi da baban manzo Allah, baban uban su guda, mahaifinsu ɗaya, jinin da ke gudana jikin shi shi ke gudana jikin manzo, shi ke gudana jikin manzon Allah. Amma ya ce da manzon Allah tabballaka ya Muhammad, bi ma'ana khasirta, kai khasara, ka tabe, ni babanka na tsine maka. Insha Allah ce da manzon Allah kaka damu. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Shi ya khasara ya tabe, da ya ce ya danna ba ya da ba ne, kanshi da kanshi. Ya samu muku bayani yanda Allah ya da Abu Lahab, irin su Abu Lahab da irin su Ka'ab bin al-Ashraf da kuma wasu karuwan mata da Ibn Khatal ya je ya same su, suka zo suna cin mutunci Annabi Muhammad. Ire-iren wayannan mutanen nan Allah ya ce a gaya musu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya ce na tsine musu duniya da lahira. Hatta kai man ana bayanin wanda suka ci mutuncin manzon Allah, in ana kai mai yan bid'a hari kana damuwa, kai ma la'ananne ne. Domin akwai wani ahli sunna wal jama'a sai ka ji maganan ga bai kamata ba, zaman lafiya mu Allah ya tsine ma zaman lafiyan da bakin da kuma ya maganan zaman lafiya. Sai Ubangiji Allah ce la'anahumullah, masu taba mutuncin manzon Allah, masu taba mutuncin manzon Allah da masu wasa da mutuncin manzon Allah. Akwai wanda suke wasa da mutuncin manzon Allah, ya ma'anansa sai ce ya zagi manzon Allah, alhalin baka zagi manzon Allah ba. Wato ya ɗauki manzon Allah ya mai da manzon Allah ajanda, ya mai da manzo Allah mai ajanda. Ya san in ya ce an zagi Shehu Tijjani, an ce waye uban Shehu Tijjani? In an ce an zagi Shehu Ibrahim bai tasiri. Shi ya ce ya zagi manzo Allah, zo ka yi bayani da ka zagi manzo Allah, ba bayani. To kaga wasa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah ai ya fi ƙarfin ubanka. Ana wasa da manzo Allah ne? To waɗannan 'yan Najeriya, 'yan Tijjaniyan Najeriya wasa da manzo Allah suke yi, wasa da manzo Allah suke yi. Kai bayan Allah, wata ranar ma wani dan darika da Ahlus sunna suna cikin kasuwa suna tattaunawa, dan Ahlus sunnan na bayani kurum, shaidan darikan yayi kuwa ce ya zagi manzon Allah. Kan a bincika a gani bawan Allah ya mutu yana cikin ramin kabari. Wasa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, 'yan Tijaniya sun mai da manzon Allah abin wasa. Anya ka siffata manzon Allah da rakumi, amma Shehu Ibrahim ya fi ƙarfi. Yanzu aka sun declare a ce da manzo Allah rakumi ba komai ba ne.
Amma cewa da Shehu Ibrahim rakumi ne, Anas ubanka, ɗan izala ubanku. Lafiya, wai mun ce da manzo Allah rakumi, kuma bakin malamin ku ya fito. Wai mun ce da Shehu Ibrahim rakumi, kuma bakin ku ya fito. Kun sa manzo Allah, muka ce a inda daɗi, inda daɗi mun fidda manzo Allah mu sa Shehu Ibrahim. Muna sa Shehu Ibrahim, je kaga wanda suka zage mu sun fi 2000. Da muka fidda sunan manzo Allah wurin batun rakumin, muka sa Shehu Ibrahim, ku je kan pejin Darul Hadis, wanda suka zo suka zage mu cikin yan Tijaniya sun kai 2000. Wayannan su ne masoyan manzo Allah? Hasha wa kalla, wallahi ba masoyan manzo Allah ba ne. Kai in kana neman marasa kunya na zamanin nan, su ne wayannan yan darika. Duk abin da manzo Allah ya sun taka. Duk abin da manzo Allah ya yi sun taka. Shehu Ubangiji Allah ce la'anahumullah, ni Allah na tsine musu fi dunya wal akhirah, a nan duniya sannan kuma ranar tashin alqiyama. Walahum azabun muhin, na musu azaba ba alim ba, muhin. Allah ce zan wulaƙanta su, ci mutuncin su cikin wutan jahannama. Wani wuri Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Qul abillah, qul abillah wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ubangiji Allah ce qul abillah, wa'ansu munafikai ne bayan Allah suna magana bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, suna cin mutuncin Annabi Muhammad, suna siffata manzo Allah da abin da bai dace ba. She Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama abin da suke fada. Suka ce ma ra'ayna mithla qurra'ina, suka ce ba mu taba ganin ire-iren waɗannan talibai ko kuma irin sahabban manzon Allah ba. Sai suka ce arghaba butuna, ga son cin abinci. Suka ce cin abinci. Sa'an nan kuma in an je yaki ma gudu suke yi, muke zuwa gaba. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana wanga al'amari ga Annabi Muhammad. Manzo Allah ya kira su, waɗanda su da manzo Allah sun je yaki fa, su da manzo Allah suka je yaki. In sun je yaki da manzo Allah, sun yi sallah da manzo Allah, ya limance su cikin sallah. Amma kalmomin ga kurun da suka yi, manzo Allah ya ce kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza, kuma Allah ya bani labari. Me yasa kuka faɗi? Suka ce manzo Allah mun faɗi amma wasa muke yi. Wasa? Ku ce mu masu tumbi, masu cin abinci, ku ce mu ragwaye. Wasa? Suka ce manzo Allah wasa ne, ka san tafiyan na da nisa, ya kamata a samu fira ana yi da zai rage nisan tafiya. Da rage nisan tafiya da sunana, da rage nisan tafiya da sahabbaina. Sha Allah ce manzo Allah ga aya ba su. She ga ayan ta bullo. Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Sai Allah ce da manzo Allah ka gaya musu, qul abillah, ka ce musu da Allah, wa ayati, da ayoyin Allah, wa rasuli, sannan da manzonsa, kuntum tastahzi'un, kuka rasa abin da za ku yi izgili shaida wa'annan. Qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta. Cewa tumbi cin abinci, cewa ragwanci ya kafirta wa'annan mutane da suke rayuwa da manzon Allah. To ina ga wanda ya ce manzon Allah ya haifi da ba da aure ba? Ashe shine babban kafiri. In dai wa'ansu su yi bayanin izgili da abinci, suka yi bayani da izgili da ragwanci, sannan kuma bayan Allah zan tunasar da ku fa, zan tunasar da ku, in ba ku karanta Qur'ani, iqra'ul Qur'an wa tadabbaru. Yusallun, suna sallah fa, suna sallah. Ina jin ba jima ba su kai sallah da manzon Allah, ba jima ba su kai sallah da manzon Allah, suna kalmar shahada fa. Amma wanga maganar ya rusa. Allah ce musu qad kafartum ba'da imanikum, bayan imaniku kun kafirci. Eh wallahi ana ce ma mai sallah kafiri, an faɗi. Gashi Allah ya faɗi, dan ubanka Allah ya faɗi. Zo kai magana. Mai sallah kuma wanda ma mu bayan manzon Allah, ba dan kuma shi ba, ba dan Accra ba, ba dan Kano ba, ba dan Bauchi ba, ba dan Bauchi ba, Madina bayan manzon Allah.